Today, there is no faction in Biu local government. All of them here. And we are going to present them after they have presented us with their forms, which they have unanimously agreed between themselves to work together. They have agreed among themselves to see this party to victory by the grace of God. So that we receive them according to the guidelines of the party. Of this great committee, as you can see, in this component we have Ali Burge, the chairman of the Transition Committee, Borno State, and his able secretary, Mr. Pali. They are all here. You can also see the humble chairman of ADC Borno State chapter, in person of Honorable Bolori, is also here. You can see some of the critical stakeholders of Borno State. Dr. Nicholas is here. He's also a member of the Transition Committee from the headquarters. You can also see we have the appeal committee, which were sent by the, they are already been attested to, and they have agreed on consensus basis, and we are here to present them with their forms to go and fill. On behalf of myself and my team, we want to present this to the chairman of ADC Biu local government. Best they were able to reach the consensus, and we are very happy to present them this form so they can go and fill it and return it back. ADC, ADC. While the forms that we gave earlier were for the local government.
Yes, sir.
Only
After we After it is only be treated.
Chairman. Please, I want you to.
Which media house do you?
I work with Human and Media.
I think you see, you came first. All the local government in Borno State were given the same, what do you call it, template. And the template that was given to all of them is to go on consensus basis. That they should go and harmonize themselves. They should go and put their house in order and present a common candidate for all these elective positions. As I'm talking to you right now, we have almost 3 to 5 local governments that are ready. We only started with Biu based on their significance in Borno State politics. Yes, but no local government will be left out. Some are here ready. We are going to take in Chibok or any other local government now. How we are going to It's an ongoing process.
So it's an ongoing process.
We commence this one. We intend in the next 48 hours, 2 days, we intend to wrap up the whole state, local government in Borno State. But we took Biu first because they have been here. They were forced to reach out to consensus for a very long time. So we decided to let them go. And considering how far they are from here, they were able to reach out to consensus. There are some internal mechanisms that were put in place. We subject them through that process. But if all fails, we go to election.
Received DSSs as you first INEC. I want to ask, many people, congresses are shaking, conducting, going ahead with the congresses in Borno State. What assurance do you have that what you are doing is not a jamboree, looking at the circumstances and the problems that your party is faced with today?
Our assignment to Borno State is strictly to conduct the Congress. And we are ably and adequately represented in Abuja. The issues that are happening in Abuja are being addressed by our leaders in Abuja. And me and you are waiting for the outcome. We are very, very, very positive. This can never be a jamboree. We are operating a democracy. We are operating a democracy, and a democracy basically is a rule by law. INEC is not above the law. Government is not above the law. Neither is the ADC above the law. So we are going through the process of the law. I think we are positive. Thank you.
Assalamu alaikum. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Naziru.
This way, sir.
Barka da wannan lokaci. Sunana Musa Halilu Ahmed, Juma Adamawa, kuma ni ne chairman Congress Committee da aka tura daga Abuja, wato daga babban headquarter ɗin National Party ɗin nan namu mai albarka, wato ADC. Mu aka tura mu zo Borno State musamman saboda mu yi conducting ɗin wannan congresses ɗin nan daga unit level har zuwa ward level har zuwa local government level da kuma state level. So ina tare da secretary ɗina wanda aka tura mu zo mu yi wannan aiki, Honorable Ibrahim Zailani. So wannan shine abin da ya kawo mu jihar Bauchi, zuwa jihar Borno.
Kamar shin wani nau'i kuka ɗauka na gudanar da wannan congress? Mun sha ganin yadda ake gudanar da zaɓe ko kuma hanya ta laluma. Shin wanne kuka zaɓa kuma wanne ake yi?
To alhamdulillah, wannan tambaya ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Ina so yanzu kake cikin wannan hall ɗin, kaga yadda muka kira local government ɗin da ya fi ma sauran local government ɗin wato yawa da kuma wato dambaruwar siyasa, wato Biu Local Government. Yanzu kana nan kana ga yadda muka kira su suka shigo, wato dukkansu da cikin annashuwa sun zo, wato cikin farin ciki na ganin cewa wato kwana biyu uku da suka wuce sun je sun kulle gidansu, sun zauna sun daidaita tsakaninsu cewa ba amfanin faɗa, wannan abu duk gida ne, a zauna a raba mukamai nan saboda su samu ƙarfi da za su tunkari wato babban zaɓe a general elections. To kuma alhamdulillah, kaga dai yadda suka shigo ana walwala, ana jin daɗi, suka karɓi wannan forms ɗin muka ba su cikin jin daɗi suka fita. Wato jam'iyyarmu ADC ta riga ta ɗauki wato salo wanda ake cewa a consensus. Consensus ɗin nan Laluma ne, za ku zauna ne ku daidaita, sasanci.
Laluma ke.
Za ku zauna ku sasanta tsakaninku, ba sai ku daidaita, ba sai kun je wani fagen daga ko wani abu nan ba. To wannan ana amfani da shi ne yawanci a jam'iyyu da suke da wato suna a jam'iyyu adawa. Ai baka da ƙarfin gwamnati, kuma komai na Najeriya harka ce ta kuɗi. In za a shiga siyasa, kuɗi za a kashe. To wannan kuɗin da wannan energy ɗin gara a ajiye shi, mu daidaita, mu haɗa kanmu cikin laluma da lumana saboda mu tunkari menene, wato babban zaɓe da ke gabanmu. Kuma alhamdulillahi, wato labari da nake samuwa daga majiya mai ƙarfi shine wato kusan dukkan local government ɗin nan, ƙananan hukumomin nan na jihar Borno, wato kusan an cimma matsaya a kowanne, in ba wuci gurare ɗaya ko biyu ba, wanda har yanzu manyansu suna nan ana ta daidaituwa. Wanda I'm very sure nan da kwana ɗaya biyu za mu gama wannan abu lafiya lau da yardar Allah.
Ganin yadda jam'iyyar ku take ci gaba da samun karɓar sabbin mambobi daga jam'iyyu mai mulki da dai sauran jam'iyyu. Shin kana ganin ba za a iya yin kitso da ƙwarƙwata ba, bisa la'akari da yadda wasu suka iya gudun hijira daga jam'iyyar PDP sakamakon 'yan takarkaru